An daura, an daura, na zama matar Abba, Allah na gode ma.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata sabuwar amarya da ta fito ta yi ihu ta ce an ɗaura mata aure da angonta Abba. Daga ƙarshe dai ta ɓare da ita. Wannan ɓarewa dai da ta yi da wannan baiwar Allah, ko kuma mu ce amarya Abba a da, ya kasance wani faifan bidiyon dai da ta yi bayan an ɗaura mata aure, da ta fito tsakar gidansu ta yi ihu ta ce ai an ɗaura mata aure, kuma ta yi murna ta gode wa Allah. Sai gashi kun bayan sakin wannan faifan bidiyo kuma sai wani bidiyo ya biyo bayansa, inda aka ga ita wannan amarya Abba ta fito ta mai da martani kan wannan bidiyon da ta yi, inda ta yi regretting, wato ta yi takaicin yin bidiyon ma gabaki ɗaya.
An daura, an daura, na zama matar Abba, Allah na gode ma, an daura, an daura.
Assalamu alaikum yan uwana mata, ni ce dai matar Abba da kuka sani a baya. Ina ja muku hankali yan uwana mata, ku kiyaye a muku aure ku fito social media kuna kakatu, kuna yayatu akan namiji waye kuna so kuna so. Wallahi idan namiji ya tashi kwaikwaya muku, sai ya gaya muku abin da tun da ba ku sani ba, sai kun yi da kun sanin aure. Ni ce matar Abba a da. Abba ya mun halarci, yanzu haka ina cikin gidanmu. Shi yasa jiya na ɗora bidiyo na ɗora na ce tuna baya, Allah sarki rayuwa. Ban taɓa tunanin rayuwar aure za ta juya min da haka ba. A halaccin ɗa namiji yake haka. Yanzu na ga 'yan mata su sun ɗauka wayewa ne, ni ma ban yi ne a san raina ba. Yan uwana ne mun yi a wasa suka ɗora na a social media. Amma yanzu kowace budurwa burin ta in an mata aure ta fito tana ihu tana kakatu, an ɗaura, an ɗaura, ta zama matar wani. Allah ta ba za mu ga miki halinsa ba fa, da kunnen ki da idan ki zaki je ki gani. In dai namiji ne, wallahi ba kanin uwarki ba ne, ba kanin ubanki ba ne, sai ya sa ki kuka da idaninki. Na fito na yi an ɗaura, an ɗaura, na zama matar Abba, Allah na gode maka saboda soyayya. Amma ƙarshe me shi? Na dawo gidanmu. Me amfanin haka? Kin fito kin nuna mijinki soyayya a social media, kowa ya gani, an zage ki, me zagin ki ya zage ki, me yaban ki ya yabe ki, wanda bai san kin sani kika ba ya faɗi abin bakin shi, wannan ya ce kaza, yan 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 kace kace kaka kaka akan ki. To wallahi mata, hattara gare ku.
To, barka da dawowa. Bayan ganin abubuwan da wannan matar Abba a da ta faɗa. To, abin da ya kamata mutane su gane shine irin wannan dama in ya faru yawanci ana so a bar komai cikin sirri, bai kamata komai ka ce za ka kawo social media ba. Duk da a faifan bidiyon nata ta bayyana mana cewa ƴan uwanta ne suka ɗauka aka kai social media, ana ta sharing, ana ta sharing har ya karaɗe shafukan sada zumunta. A halin yanzu kuma inda suka samu matsala da ita angon nata Abba, wanda haka a halin yanzu dai amarya Abba a da ta dawo gidansu tana zaune, wanda a gidan nasu nema ta yi bidiyon. Wanda haka ne kamata a gane cewa a halin yanzu halin da muke ciki a rayuwar nan, aure ya zama abin da ya zamo, domin ko kowa tsoro yake ji, saboda baka san hannun wa zaka faɗa ba, baki san hannun wa zaki faɗa ba. Wanda haka ne kamata wannan dai hanyoyin da aka ki bi a dawo a bi su, wato hanyar addini da kuma hanyar Allah. Shine gurin neman aure a bi ka'ida, gurin ɗaura aure a bi ka'ida, gurin gudanar da aure a bi ka'ida, to shine za ga daidai. Amma in dai aka ce za a kauce wannan ka'idan da sauransu, to fa ba za a ga daidai ba. Duk da ba mun ce a auren nasu ba bi ka'idan ba, saboda ba mu sanya auren ya kasance ba. Abin da muke so mu jawo hankalin mutane a nan gun shine komai za ka yi, ka yi shi tsakani da Allah, sannan kuma kowa ya kyautata wa ɗan uwansa zato, to a nan ne fa aure zai zauna. Sannan kuma kira na ƙarshe ga ku samari wanda kuke da niyan yin aure, kowa fa ya tsaya ya tabbatar da cewa ya zama ready kafin ya aure, saboda tsakanin mu maza da mata akwai bambanci. Ita mace zuwa za a ɗauke ta ƙarƙashin wani za ta je, responsibility ta za a dinga taking. Kai kuma no one will take your responsibility except Almighty Allah. Allah ne kai zai take responsibility ka, sai kuma kai za ka ɗauki responsibility kanka da kanka da kuma na iyalanka. So if you are not ready, in dai har baka shirya ba, to ka rufa kanka asiri, ka ci gaba da istighfari a masallaci. Amma na rantsi da Allah, mutum baka da cin yau balle aka barka kai kaɗai ka ce da kanka ma kana cikin matsala, kuma ka ce zaka ɗauko aure da sauransu. Aure ya wuce duk yadda kake tsammani. To gayu, ku rubuta min a comment section abin da na faɗa daidai ne ko ba daidai ba. Amma kafin nan ku danna min following.